An kawo duniya kusa. Ina kwance a ɗaki na, zan iya abokai daga ko'ina. Da mu a al'adar mu, iyaye suna killace mutum su hana shi fita. Kar titi ya bata shi, kar yaran anguwa su bata shi, su waye abokansa, a ina ya samo kuɗi, a caje shi, me yake yi. Amma yanzu kana ɗaki kana tare da abokai 5,000, baka san irin abokin da kake da shi ba. To da gidan talabijin da gidan rediyo shi ya fara bijirar da na gaba da mu. Gwamnatoci suka dinga cin moriya da shi wajen amfani da shi. Ana banga siyasa. Da banga siyasa ihu ne kawai a mota, a yawo, ana dan ife-ife da dan kaɗe-kaɗe. Yanzu da ya wuce wannan.
An yi 'yan midiya yanzu.
Yawa, yanzu an yi ɗan ma gidan rediyo. Astagfirullah, in na zo nan garin sai in ga kamar kullum siyasa sabuwa ce. Da duk tashar da ka buɗe, Allahu a'lam.
kullum. Sosai.
Wannan yana yi, wannan yana yi, wannan yana yi.
Zubala a kullum a kakar siyasa suke.
To kaga wannan Sai yake rage wa mutane ganin kimar manya.
har a gama tenuwa.
Duk shugaban da ya jagoranci jama'a dan arena shugabanci, za a rena shi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.